الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض، له الملك وله الحمد، وهو على كل شيء قدير. هو الذي خلقكم فمنكم كافر ومنكم مؤمن، والله بما تعملون بصير. خلق السماوات والأرض بالحق وصوركم فأحسن صوركم وإليه المصير. يعلم ما في السماوات والأرض ويعلم ما تسرون وما تعلنون، والله عليم بذات الصدور. ألم يأتكم نبأ الذين كفروا من قبل فذاقوا وبال أمرهم ولهم عذاب أليم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الكلام كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Muna ƙara yi ma Allah godiya ya ba mu rayuwa da lafiya da kuma dama ta sake dawowa wannan majalisi mai albarka a cikin wannan wata na Ramadan mai albarka, a kuma dare mai albarka. Yau muna da azumi dozin guda. Muna cikin dare na 13. Hijira Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam shekara 1445, wanda ya daidai da 22 Ga watan uku na miladiya ta ɗan Maryam 2024. Muna a cikin Suratut Taghabun. Jiya mun kwana akan aya ta 5. Yau kuma insha Allah za mu tashi akan aya ta 6 zuwa abin da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya so. Muna yin addu'a da roƙo na Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sa abin da za mu karanta da kuma abin da za mu yi bayani ya zamo ya yi muwafaka da abin da Allah ya yarda da shi kuma yake son sa, ya kare haran sama daga karanta ba daidai ba ko bayyana ba daidai ba. Alaramma, bismillah.
ذلك بأنه كانت تأتيهم رسلهم بالبينات فقالوا أبشر يهدوننا فكفروا وتولوا واستغنى الله والله غني حميد.
Na'am, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya tambayi waɗanda aka aiko masako da kuma hankalinsu ga abin da ya gabace su na waɗanda sun ka ƙiƙi amsa kiran Allah Ta'ala da annabawan da an ka aiko musu, suka yi musu wa'azi, suka karantar da su cewa babu abin bauta da gaskiya sai Allah kaɗai, ba a tara shi da kowa. Sai Allah ke tambayar, shin ba su taɓa samun labari ba na annabawan da an ka aiko wasu mutane kahin su, suka kira su zuwa ga tauhidi suka ƙi? Shin ba su da labarin abin da ya faru gare su na azaba akan kangara da ƙididancin da sun kai, tare da barazana ga waɗanda an ka aiko suna isar da sako, su ne annabawa? Sai Allah ya ce, zalika bi annahu kanat ta'tihim rusuluhum bil bayyinati faqalu abasharun yahdunana fakafaru wa tawallaw wastaghna Allah wallahu ganiyyun hamid. Zalika, waccan azabar da an kai ma wa'yancan da sun ka ƙi amsa kiran annabawan da Allah ya aiko zuwa gare su don su tabbatar da wahdaniya, bautar Allah shi kadai ba tare da an haɗa shi da kowa ba, aka yi musu azaba. A azabar gida biyu, sun samu azaba saboda ƙididanci a nan duniya ta halakawa. Wasu an halaka su da ruwa, wasu an halaka su da tsawa, wasu da iska, wasu da girgiza ta ƙasa. A kuma ta lahira na jiransu. To ya kasance ne bi annahu kanat ta'tihim rusuluhum bil bayyinati, saboda annabawan da Allah ya aiko musu sun zo masu da hujjoji mabayyana don su tabbata cewa ba su sun ka ƙirƙira ba, 'yan saƙo ne na Allah Ta'ala. Duka abin da sun hagwada masu bai sa su kariya ba ga bauta wani ba Allah ba. Balma sai sun ka ce, a basharun ya haduna na, shi yanzu mutum irin mu mai ƙawa biyu, mai ido biyu, gashi muna gani, mun san gidansu, mun san ko ɗan wane ne shi, yanzu za a ce zo ya faɗa mana ciya mu aji duk wani abin bauta mu dawo ga Allah guda. Mu'tajibina min zalik, suna mamaki yadda Allah zai aiko mutum ya ce wai shi ɗan saƙon Allah ne. Wannan ainihin mamaki da suke yi sai ya kai su Fa kafaru wa tawallaw, sai suka kafirce kuma suka juya baya. Kafaru bir rusul bima ja'u bi, sun kafirce ma waɗannan manzanni da Allah ya aiko da abin da Allah ya aiko da su. Wa aradu anhum, suka kauda kansu daga waɗannan annabawan. Walam yatadabbaru fi ma ja'u bi, ba su tsaya su aje hankali ba su lura da abin da sun ka zo da shi na cewa abota ma Allah shi kadai, duk wanda ba Allah ba to a ajiye bautarsa, bai cincinta ba. Suka ƙi. Wastagna Allah, shi kuma Allah wato dama wadatacce ne, ya wadatu ga barin imaninsu da duk abin da za su yi ma na bauta zuwa gare shi, tunda sun haka kafirce mai, to ba ruwan shi, shi ya wadatu. Wallahu ganiyun hamid, Allah mawadaci ne, abin da ke gare ya isa, bai nema ga kowa. Ana nema, yana nema ga bayansa ne saboda su mori, su ribanta da aikin da Allah ya kira ya ce su yi, ko da barin abin da ya ce su bari ne. Hamid kuma godadde ne. Gaira muhtajin ila al'alam, Allah bai da buƙata ga wata halitta, wala ila ibadatihim lahu, kuma bai da buƙata, ba wai sai an bauta mai ba, ai yana da masu bauta mai, yana da masu bauta mai. Kuma tun da ya yi halicci halitta shi ke da masu bauta mai, kuma ba za su bari ba, ba su girman kai. Wadda duk Allah yake so su yi haka suke yi tun sadda suke yi har yanzu, har duniya ta tsaya. Saboda haka ko da waɗanda aka kira zuwa ga bautar Allah kaɗai ba su bauta mai ba, Allah yana da masu bauta mai. Mahmudun min kulli makhluqatihi bilisanil maqal wal hal. Allah a godadden sarki ne ga dukkan halittar da ta yi da ya kaso. Allah zai gode mata bilisanil maqal, da harshe da ake magana kajiya, wal hal, da kuma na hali. Allah yana godiya duk waɗanda suka yi mai yadda ya ce, Allah yana gode masu. Saboda haka kuma waɗanda ba su yi ba ruwan Allah da su, shi ta bankaurar su a ban ƙasa, yana nan da yana gani, ko ba su bauta ma Allah ba, su sha, su shaƙi iskan Allah ta'ala, su sha ruwan Allah ta'ala, su hau ƙasar Allah ta'ala, su sa suturar da suke sa duk ta Allah ce, saboda daga kaɗa aka yi ta da wasu itatuwa, ban wasu itace aka yi su. Wannan Allah shi ya halicci abin, shi ya ba da ilimin yadda za a yi. Saboda haka komai ɗan adam da zai yi to bai da nashi ba, kuma wanda shi ke gani ya cincinta a bauta mai bai da shi, duk kayan Allah ne. To ashe kaga da akwai hankali da mutum bai bijire ma Allah ba. Allah ya gafarta mana. Sami.
زعم الذين كفروا أن لن يبعثوا قل بلى وربي لتبعثن ثم لتنبؤن بما عملتم وذلك على الله يسير.
Na'am, Allah ta'ala ya ci gaba da cewa za'ama alladhina kafaru an lan yub'athu qul bala wa rabbi latub'asunna thumma latunabba'unna bima amiltum wa dhalika 'ala Allah yasir. Za'ama alladhina kafaru, waɗanda suka kafirce wa Allah suna riya cewa allan yub'asu, su san ba za a tayar da su ba, in sun mutu shikenan, babu maganan tashi. Abinda suke riyawa suke kudurtawa kenan. An ce mai riya saboda haka ɗaya sun zukatan sun ƙawata musu, amma ba haka yake ba. Saboda haka riyawa ne suke. Saboda a haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce kul, ka gaya masu, bala i Haka wa rabbi latub'asunna, wallahi Allah ya ce manzo ya gaya musu, wallahi tabbas wallahi sai Allah ya tayar da su. Amara Allah ta'ala nabiyahu an yukhbirahum bi anna Allah sayuhyihim ba'da al-maut. Wallahi sai Allah ya tayar da su, ya samu ya mai da rayuwa a cikinsu, sun tashi. Ya rance musu haka. Thumma latunabba'unna bima amiltum. Kuma wallahi sannan bayan an tayar da su, za a tsaye da su a gaban Allah, babu mai wando. Yadda Allah ya halicce su suka zaka duniya, haka zai tayar da su, ba mai kokaciya, ba mai wata sutura. Haka za su tashi. Duk kuma abin da ya tsawon rayuwa ta, duk abin da ya kawar daga jiki ne Allah zai mai san mai shi. A sannan Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba shi labarin duk abin da ya na rayuwa ta. Da hujjoji na abin da ya yi, hujjojin za su bayyana ga littafi ne wanda duk aikin da ya yi, kuma za a ba shi abinsa, in ma a hannun dama wa in ma a hannun hagu, wa in ma ta gaba wa in ma ta baya. Allah zai ba shi kuma ya buɗe littafin sai ya karanta. Idan ya yi aiki na ƙwarai, zai ta karatu yana murna, yana kutsawa cikin taron hisabi. Shina gwada ma waɗanda suke ganin shi ɗan wahala a duniya, suna ganin shi mashiririci, shi bai da aikin yi, sai zo ya gwada musu, ku duba ku gani. Haka nake zaton, nake tsammani, tare da tabbas Ubangiji na zai, ina tsammanin haka. Gashi nan sai ya ruhe ta murna, so ya kai a gani. In ka san dama inda duk mutum ya abin ƙwarai ko a nan duniya yana so a gani. Har gayyato mutane shi kai a zo a duba a gani, saboda ya abin ƙwarai, ba ya ɓoyon komai. Wani kuma in ya buɗe littafin zai ta karatu, shi ta karantawa. Ya ce lokaci kaza muna wurin, muna gidan giya, lokaci muna majalisa muna ta loto, muna can muna kos, a daidai lokacin da a can ana wa'azi, muna can muna kallon ƙwallo. Har sai da aka gama wa'azi, an kuma linka lokacin wa'azi, duk muna nan muna kallon ƙwallo. Ya ta karatu, wani yana can mun rungume lilo, yana can muna game, ya buɗe game ɗaya kai. Wani shina can da wata, ana ta shashanci. Wani shina gidan giya, in an yi cayo ga kwalba ya shanye a kawo mai wata. Wani hina can daga ɗaya shika busawa. Wani hina shan takwali. Kayan maye ga sunan barkatai waɗanda ma baka san adadinsu ba. Mutane duk, musamman matasa, duk sun bi sun gigice sun haukace. Duk ya ba da labari ga sunan shi na gani. Abin ya yi mai oba, sai ya kama littafi ya ruhe. Kamar da yan uwa za su tambaye shi a nan taron kiyama, kai ya an kai? Sai ce ai ni ban samu na sakamakon ba tukuna. Walam uta kitabiya. Ai ba a bani littafi na ba tukuna, muna jira. Shi ko an bashi mugun abu ne, bai son kowa shi gani. Ko nan duniya ya mutum ya tabka ta'asa bai so a gan shi. Bai so a gani. Ɓoyewa shi kai. Gaya ɓoyo. Haka zai ta gani, haka abu zai kasance. Duk labarin komai, banda wanda an ka bashi gashi cikin littafi ne. Ƙahu ne za su zo su ba da labari. Hannaye ne za su ba da labari. Idanu ne za su, duk ta'asar da ya kalla ido za su faɗi. Duk abin da ya saurara na shegantaka, ainihin abin nan, kunne za su faɗa ma Allah. Ga zuciya. Sannan ga fatar jiki ne, fatar da kanta, wannan fata da kake gani, sai ta faɗa ma Allah duk abin da ka yi.
Wai kan lokaci. Wa zalika, wancananka abin da ake faɗi wanda suke ganin bai yiwa a nasu riyawa shine alba'as wal jaza, wai ba za a tayar da mutane bale a yi masu sakamako. Wani shi abin da ya sa kaga shi na abin da shi kai bai ji bai gani, shi bai ɗauka ya an mutu a tashi za a yi ba a bincike shi abin da ya kai, shi ya ɗauka kawai share faɗi ne kawai aka yi, shi yasa bai jin has. Ana cewa bari bari, shina ina inda ya tabbatar da cewa za a tsare shi a tambaye shi zai bari. Wa zalika ala Allah yasir. Wannan tayar da mutane bayan mutuwarsu wani abu ne ga Allah mai sauƙi, shi ba komai ba ne, ba ya gaji da Allah. Saboda haka za a mutu, za a tashi, za a ba kowa sakamakon aikin da ya a ban ƙasa. Sai mai gaba.
فآمنوا بالله ورسوله والنور الذي أنزلنا والله بما تعملون خبير.
Dam Allah Tabaraka wa ta'ala ya ci gaba yana cewa fa aminu billahi wa rasulihi wan nuril ladzi anzalna wallahu bima ta'maluna khabir. Saboda haka fa aminu billahi wa rasulihi, kun imani da Allah wa rasulihi da manzon nan da ya aiko muku. Duk abin da yake faɗa muku saƙonmu ne, mu mun ka aiko shi. Idan ko al'amari ya kasance haka, to babu abin da ke kan mutum na wajibci illa kawai ya saddaka, ya miƙa waya, ya yi biyayya ga Allah da kuma manzon nan da an ka aiko. Ya yi masa madadin ya fara tunanin ai ba a kaza daga duniya sai Kaduna. Kaduna kabari ba, Kaduna kabari ne, amma sai an tayar da kai, kuma duk abin da ka yi sai an bijiro ma da shi. Wa nurin lazi anzalna, kuma ku yi imani da hasken nan da mun ka saukar, wa huwa alqur'ani, shine alqur'ani. Dama an-nur yana daga cikin asma'ul qur'an. An-nur haske ne mai kore duhu, li'annahu nurun yuhtada bihi min zulmati dalal, saboda wani haske a cikinsa wanda ke kore duhu na jahilci da bata. Saboda haka duk wanda ke son ya rungumi haske ya kore duhu duniya da lahira, to ya rungumi alƙur'ani, ya karanta alƙur'ani, ya lura da abin da ƙur'ani yake koyarwa wanda yake so a gane, kuma ya ƙoƙari ya maƙalƙale ya aiki da abin. Wallahu bima ta'maluna khabir. Allah game da abin da kuke aikatawa khabirun, mai ba da labari. La yakhfa alaihi shay'un min aqwalikum wa af'alikum. Babu abin da ke boyuwa ga Allah na maganganunku da aikace aikacenku. Fa huwa mujazikum, kuma shi mai muku sakayya ne ala zalika, bisa ga waɗannan ayyuka da kuma maganganu da kuke. Sai mi gaba.
يوم يجمعكم ليوم الجمع ذلك يوم التغابن ومن يؤمن بالله ويعمل صالحا يكفر عنه سيئاته ويدخله جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها، تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا، ذلك الفوز العظيم.
Na'am, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ci gaba na cewa ranan da wato Allah zai bayar da labari game da ayyukan da bayi suka yi, shine yawma yajma'ukum li yawmil jam', Ranan da Allah zai tattara ku da na farkonku da na ƙarshenku, liyawmil jam'i, ga ranar da za a yi taro a cikinta, ai liyawmil qiyama, shine ranar alqiyama. Fa innahu yajma'u fihi ahlul mahshar lil jaza. Allah duk zai tattaro ahlul mahshar, mutanen matattara, Allah zai hada su a wuri guda, lil jaza, saboda a ba kowa aikin da result na aikin da sakamako na abin da yi a rayuwar duniya. Wa yajma'u fihi baina kulli amilin wa amali. Allah zai tattara kowane mai aiki da aikinsa. Za a zo da kai, a zo kuma da aikin da ka yi. Dama Allah shi ya halicce ka, ya halicce aikinka, to zai zo da kai da aikinka tare. Wa baina kulli nabiyyin wa ummati. Allah zai tattaro kowane annabi da al'umma ta. Wa baina kulli mazlumin wa zalimihi. Allah zai haɗo dukkan wanda an ka zalunta da wanda ya mai zalunci. Duk abin da ka ga ana yi, kawai wani shi ma bai da sana'a sai zalunci. To ya kwanda sanin cewa wannan da ya zalunta yana ganin ya yi shi wayo, ko ya yi shi babban taggo, ko ya yi shi babban kujera, ko ya yi shi kaza, ko ya yi shi ƙasan jiki, wanda ya zo ya tsaya gaba gare dole ya ji tsoro, don haka zai mai duk abin da ya ga dama. To za a haɗo shi da shi ɗin da ya zaluncin da wanda ya wa zalunci, kuma da shi zaluncin kai ne. Wa bainal awwalina wal akhirin. Allah zai tattaro tsakanin na farko da na ƙarshe. Duk al'ummar da Allah ya halitta a ban ƙasa ta zo ta ƙare, tana nan aji. Ranar nan Allah zai ɗauko su, ya tattaro su, ya ɗauko na ƙarshe, duka a haɗu wuri guda. To a ran nan ne Allah tabaraka ta'ala zai ce, fa in kana lakum kaidun fakiduni. To ga ku, ba an ce ana wa rana ba, kuka ce a'a, duk busa ta aka yi. To ga ta nan busar ta. Yanzu in akwai wani mai wata dubara da wayo, to ya fita in gani, ya tsere. Ina babu hali, kowa kai ne soke. Nakisu ru'usihim ko rabbana absarna wa sami'na farji'na na'mal salihan inna muqinun. Haka kansu ya suna soke da kai, ga sunan a gaban Allah ta'ala. Da nan soke da kai, mutum ke ta roƙo cewa yanzu kan ai sun gane, ai ya Allah mun gane, yanzu a mai da mu za mu komo mu gyara, lalle mun tabbata abin da ake cewa nan da gaske ne. To amma ya zai yi? Ba zai yi ba. Too late to cry when the head is off. Fargar jaji ce wani, fargar jaji ta. Jaji wai laya a gare shi ta zana. Duk sanda an kai artabu, in ya taba ta zai ɓace. To ran nan da ƙaryar ta ƙare, sai ya haɗu da gamo ne, sai an ka share mai kai, sai an ka sabke kai ne. Kan na ƙasa, sai hannu ne ya taɓa ce inda laya take. To amma ina amfanin yanzu ga kai nan ga hili, ga kutumbu ya ɓace. To ina amfanin laya ce ta zana? Dama ƙarya ne, ƙarya ce. Kaga layar ba ta da amfani. Yanzu ana son a ce ma abin da ke amfaninka, to yana bukatar ka yi shi a daidai lokacin da ya dace. Idan ka bari har aka shiga wani hali, to wannan abin bai da amfani kaɗai shi ne. Saboda haka ko da suke cewa yanzu sun gane, kenan ganewa ba ta da amfani, saboda sun gane amma ba su yi ba, yanzu ga inda sun ka ƙare. Allah ya sa mu gane. A zalika yawmut tagabun, wannan yinin shine inin kamunga. Rannan wato sashi zai ma sashi kamunga. Ma'ana ‘yan Kowane mutum yana da gida guda biyu. Duk mutumin da ka gani a ban ƙasa gidansa biyu, yana da gida aljanna, yana da wuta. Kowa. To a ranar nan waɗanda sun ka riƙe Allah, suka yi imani da Allah, suka yi haƙuri da dukkan yanayi da suke a ciki, sun tsaya ma Allah. Da waɗanda sun haga su wannan ya yi musu nauyi, lalle ne sai sun biya bukatocin rayuwarsu ko ta wace hanya. To a ran nan tun da za a haɗu, yanzu duk wanda ya samu gida aljanna, Allah ya samu na ciki. Ga kuma wancan shi ko ya samu wuta, shi ɗan wuta ne. Gidan da yake da shi a aljanna sai a ba mumunin ga ce to haye ga gida nan nawa ne yana wuta. Sannan gida ne da yake da shi wanga ɗan aljanna, gidan da yake da shi a wuta, sai shi wancan ɗan wutar sai a ce to gashi nan nawa ne ka game. Kaga wato hasara ta tabbata, ya yi hasara linkin ba linkin, ya yi hasarar rayuwa, ya yi hasarar iyali, ya yi hasarar komai. Saboda yanzu duk an gama ta, an ƙare ta, wuliliya ta ƙare, yanzu gashi cikin wuta tsamo tsamo. Allah ya kare mu daga wuta. Wa man yu'min billahi, duk wanda ya yi imani da Allah, wa ya'mal salihan, kuma ya aikata aiki kyaukyawa, yukaffir anhu sayyi'atihi, Allah zai karkare mai, ko za a karkare masa miyagun ayyukansa na abin da wato ya tabbata, Allah zai yaye masa. Amma sai imani da kyawun ayyukan su ne, da wannan ne za a samu cancantar samun yahuwa da karkarar miyagun ayyuka. Ka yi imani kuma ka yi aiki. Imani ba wani kayan ado ba ne kawai, ba kuma guri ne da zan gurita ba zan aiki ne a ƙasa. Ka yi imani kuma ka yi aiki. Wa yadkhuluhu jannatin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha abada. Banda haka kuma Allah zai shigar da shi a cikin aljanna wadda ƙoramu suke gudana a ƙarƙashinta, khalidina fiha abada. In sun ka shiga ciki za su dawwama, su abin ƙaddara ma dawwama na a cikinta. Zalika, wancan karkara ayyuka na miyagun ayyuka da shigarwa a aljannar da ƙoramu ke gudana a ƙarƙashinsu, shine fawzul azim, shine rabo wanda yake mai girma. Ay az-zufur alladhi la yusawihi zufur, rabo ne wanda ainihin babu irinsa, ba wani rabo da ake cewa yi. Duk rabon da ɗan adam yake fata ya samu a rayuwa ta, to ya samu aljanna shine riba ta ƙarshe, shine rabo na ƙarshe. Allah ya samu dace. Sai
والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب النار، أولئك أصحاب النار خالدين فيها وبئس المصير.
Na'am, dama ƙur'ani haka yake, wata rana a busa, wata rana kuma a ciji. In an ciji sai a busa, in an ka faɗi aiki na ƙwarai sai a faɗi mugun aiki, in an faɗi sakamakon waɗanda sun kai aikin ƙwarai sai kuma a faɗi sakamakon waɗanda sun kai mugun aiki. Kowa dai ta yaki, ba a barin kowa baya, da mai mugunta da kuma mai abin alheri. To yanzu mun ji sakamako na waɗanda suka riƙe Allah Tabaraka wa ta'ala, suka bi shi gwargwadon halinsu, suka nisanci abin da ya ce a nisanta. To sai ga wani sakamako su ko waɗanda suka ƙi. Wallazina kafaru wa kazzabu bi ayatina ulaika ashabun nari khalidina fiha wa bi'sal masir. Waɗanda suka kafirta Wa kazzabu bi ayatina, kuma su karyata ayoyin mu, inji Allah. Ulaika ashabun nar, to waɗannan dai su abokanin wuta ne, ‘yan wuta ne, khalidina fiha, kuma in sun ka shige ta ciki, sun ka shiga cikinta, wato abin kaddara mu dawwama ne, suna nan da'ima, la yamutu fiha wala yahya. Dan wuta in ya shiga wuta bai la yamutu fiha fa yastarih, baya mutuwa balle ya huta, wala yahya, kuma ba zai rayu ba hayatan tanfa'uhu, ba zai rayu rayuwa da za ta amfane shi ba. Wato gashi nan da ya wuta ta kare shi, Allah ya koma cewa kun fayakun kama huwa, sai ya sake koma kamar yadda yake, kuma an girmama shi, an yi shi gudan ƙato don wuta ta ji daɗin rarakarsa. Allah ya kare mu daga azabin wuta. A khalidina fiha, abin kaddara madawwama na a ciki, wa bi'sal masir, tir da wanda ya gama rayuwa a duniya, ya ji daɗi ko bai ji daɗi ba, amma daga ƙarshen rayuwa kuma sai zama wuta ce makomarsa. To tir da wannan makoma, wannan makoma ta yi muni. Haka Allah yake, ya ambaci hali da yanayin mutanen kirki, ya ambaci hali da kuma yanayi na mutanen da ba su da kirki. Li bayani ma taqaddama min taramu, saboda a ƙara tantancewa, a fitar a hili wane ne sakamakon waɗanda wanda aka wa kamunga. Allah subhanahu wata'ala ya samu dace, Allah ya gafarta mana. Sai mai gaba.
ما أصاب من مصيبة إلا بإذن الله، ومن يؤمن بالله يهد قلبه، والله بكل شيء عليم.
Na'am, Allah tabaraka wa ta'ala ya ci gaba da cewa ma asaba min musibatin illa bi iznillah wa man yu'min billahi yahdi qalba wallahu bi kulli shay'in alim. Ma asaba min musibatin, babu wata musiba da ta samu ko ga ɗaiɗaikun bayan Allah ko ga al'umma a matsayinsu gaba ɗaya, ba wata musiba da ta samu illa bi iznillah. Ita musibar ba ta isa ba, duk kwaɗayinta ta zo ta fitine ka ko ta fitine ku, ba ta isa ta zo ba illa bi iznillah, sai da iznin Allah, bi qada'ihi wa qadari, da ainihin dama Allah ya riga ya hukunta da kuma ikonsa. A ƙila aka ce wa sababin nuzuliha annal kuffara qalu, dalilin da an ka saukar da wannan aya, kafirai suka ce law kana ma alaihi almuslimuna haqqan lasanahum Allah anil masa'ib fi dunya. Wai su kafirai inda sun ka auna abin ke, wai inda dai a musulmai suna kan addini na gaskiya, ai da Allah ya kare su, musibu ba su same su ba a duniya, da ba a je aka yi fada da su ba, aka wulaƙanta su, aka kakkashe su, da ba a zo aka yi musu abin da aka yi musu ba, da Allah ba zai bari ba, tun da abin da suke na gaskiya ne. Wai kenan tunda kana musulmi, in ka samu jarrabawa, shi wanda a can gefe sai ga a to ai ba musulmin ƙwarai ba ne kai, inda kai musulmin ƙwarai ne Allah yake bi, ai da wannan abin da ya same ka da ba zai same ka ba. Wannan wautar tunani ne, wannan dameji ne a cikin tunani. Shine sai Allah ya ce ma asaba min musibatin illa bi iznillah, ai ba wata musiba da take samu kowa sai da iznin Allah. Wa man yu'min billahi yahdi qalba, duk wanda ya yarda ya yi imani da Allah cewa abin da duk ya gani to daga Allah yake, abin da ya same shi bai same shi ba sai da iznin Allah, ya haɗe kalbahu, Allah zai shiryar da zuciyarsa Wato gaba da gaskiya da karɓa abin da ya same shi hannu biyu. Saboda haka damuwarsa za ta yi ƙaramta, kuma za ta daɗe a zuciyarsa ba, zai barta, saboda ya san wanda da izini ne jarabawa ta same shi, ya san yana nan. La ta'khudhuhu sinatun wala nawm. An gaje bai kama shi balle kwana, ko an gaje bai. Don haka ya san da abin da yake ciki. Allah zai shirya da zuciyarsa a lokacin da wannan musiba ta zo. Fa ya'lam annaha min Allah, sai Allah ya fahimtar da shi cewa to kaga abin ga da ya same ka da gare ne yake. Wa anna ma asabahu lam yakun li yukhti'ahu. A saboda abin nan da ya same shi, duk lungu da saƙon da an ka shiga, duk kwanan da an ka ɓoye, to wannan ɓoyon ba zai kautar da wanda an ka rubuta ma shi bai same shi. Wa ma akhta'ahu lam yakun li yusibahu. Kuma abin da ya riga bai same shi ba, to babu yadda za a yi a samar da wannan abun gare. Ƙarya ne. Ba shi ne haka ne ana mota ta shiga cike da mutane, sai ta narke, sai aka kawai an ce mutum guda ɗaya ta cikin mota, mutum guda. Jirgi ga faɗuwa da sama, a ce mutum guda ya tsira a ciki. Ka gani? Jirgi ga nutsiya cikin ruwa, a je ai ta zabarinsu, ana bi ɗayan da zai lalaben su aka yi, sai a kamo wasu a ce da ransu, wasu sun mutu, wasu kuma ba a wada gane su ba. To duk sarƙaƙiyar da ɗan adam ya shiga, wallahi duk abin da ya same shi, to dama rubutacce ne, ba yadda za a yi shi ke samu ne. Kuma in bai same shi ba, duk rukukin da ya shiga sai ya hita. A aje ka a ce za a wulaƙanta ka, za a kashe ka, za a yi wane ne, sai an yi wulaƙanci iri iri. Kurin labari kawai ake yi, sai kawai ran nan sai Allah ya mamaye ta, sai ka yi ta, sai ka dawo kai gaba da labarin abin da ke gudana. Kai kanka ka yanke cewa shi kenan mai zuwa ta zo, sai Allah ya ma mafita ka fita. To haka yake, ba wani musiba da za su samu ɗan adam face Allah tabaraka ta'ala ya san da ita, ya san da zuwan ta gare ko gare su, ko ga ƙasa, ko ga yanki. In dai an yi imani da Allah, sai ya cusa muku cewa to wannan jarabawa ce daga Allah, ba wanda za a zarga. Wallahu bi kulli shay'in alim. Allah game da komai masani ne, ya san komai. Balighul ilm, wanda ya kai matuƙa ne ga sani. La takfa alaihi min zalika khafiyatu, ba wata mai ɓoya da take ɓoyewa daga cikin musiba ko wata rayuwa. Duk inda ka shiga sai ta shiga, Allah ya sani. Allah ya gafarta mana. Sai
وأطيعوا الله وأطيعوا الرسول، فإن توليتم فإنما على رسولنا البلاغ المبين.
Na'am, Allah tabaraka wa ta'ala ya ci gaba yana kira wa ati'u Allah wa ati'ur rasul fa in tawallaytum fa inna ma ala rasulina al-balagul mubin. Wa ati'u Allah, ya ku bayan Allah, ku yi ma Allah da Allah ya cincinta cincinta na ai mai da, saboda komi da kuke gani nashi ne, ku nashi ne, ba ku biya ko ɗari ba ya halicce ku ya aje ku a ban ƙasa, kuma saboda wannan hikimar ya kawo ku a ban ƙasa ya aje, saboda ku mai da'a, ku bauta mai. Wa ati'ur rasul, kuma ku wa manzon nan da aka aiko muku a biyayya, duk abin da yake faɗa muku da gare mu yake. La yantiqu anil hawa, baya faɗi bisa ga abin da ransa ya ga dama, illa wahayin yuha, duk abin da zai faɗi wahayi ne da aka yi masa wahayi, ce musu kaza su aikata, ce musu kaza su bari. Don haka bai da tashi, ta Allah ce, saboda haka ku yi mai biyayya. Fa in tawallaitum, Idan ba ku ji ji ba, kuka juya baya, kuka ƙiwa Allah da'a, to ku sani fa ismukum alaikum, laihin ƙin biyayyar akan ku yake, ku ne za a rubuta ma. In ka yi da'a, rubuta ma in ka yi da'a. In ka yi saba, sai a rubuta ma ka saba, sai a baka sakamakon kowane. Fa in ahsantum ahsantum li anfusikum, in kun yi daidai to kun yi ma kanku daidai ne. Wa in asa'atum falaha, in kuma kun munanar da aiki, to kaf ku yi tunanin wani kun ka muna don ku bata mai rai, ku bata mai rai ko ku bashi zahi. A kanku kun ka bata mai rai, kuma kanku kuka ba zahi, saboda sakamakon wannan abin akan ku zai kare. To kaga ashe ba ta yi ba kenan. A menene? Fa inna ma ala rasulina al-balagul mubin. Kadai abin da yake akan manzon nan da mun ka aiko shi ne isar da sako. Shi dai an nashi ya bayyana shi kamar yadda ya dace. Laysa alaihi ghairu zalik, bai da wani abu kuma bayan bayani. Kuma Allah ya tace mai lasta alaihim bi musaitir, iyakaka ka faɗi, ba ka tilasta ma kowa. Wa ma anta alaihim bi jabbar, ba ka rinƙusawa ka tilasta kowa sai ya yi abin da ka ci. Iyaka faɗa mai dai ya ji, in ya ji an gama da shi. In ya ga dama yi, in bai ga dama bai bari. Inna khalaqana al-insana min nutfatin amshajin naftali faj'alnahu sami'an basira. Mun sanya shi sami'an, mai ji, mun sa mai ji da zai ji daidai kuma ya ji abin da ba daidai ba. Basiran kuma mai gani, zai ga abu kaza daidai yake kuma kaza ba daidai ne ba. In ya ga dama ya bi. Inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. In ya so, mun aza shi akan hanyoyi guda biyu. Wannan hanya ita ce hanya tsaftatacciya, shine siratul mustaqim, sai aljanna. Wanga kuma karkatatta hanya ce, a ba ta garjiya da wanda ya hauta sai wuta. Don haka yanzu zaɓi na gare shi, an ba shi wato freedom, shina da liberty, shina da inci. Duk addinan da aka addini da su ba su kai addinin musulunci ba. Addinin musulunci shina da dama, kana da dama ka zaɓi abin da hake so. Amma ka sani, a masu magana sun ce a man fa'ala ma sha'a laqiya ma sa'a. Duk wanda ya yi abin da ran shi ke jin daɗi, ya miƙe ƙaho, ya faɗi abin da ya ga dama, to nan yake yi. Akwai ranar da zai haɗu da mummuna akan wannan. Saboda haka yanzu ta rage gare ka, ba a tilasta ka, la ikraha fi din. In dai kana can gehen musulunci, to bai tilasta ma dole sai ka taho ka yi. Amma in ka ce mai yi bai yi, to Allah ya ce a tasan ma sai an ga baya gare ka ko ka sallama kai ma. Amma dai ana zaune, kana can kana abin da ake yi na kin Allah, wancan hina yi na son Allah, to shi kenan kowa ya zauna can ya yi ta yi. Ba a cewa dole sai ka baro wancan ka komo nan. Kai kuma da annan ba a tilasta ka ce dole sai ka bar nan ka koma can. Don haka kowa ya je. Fa inna ma ala rasulina al-balagul mubin. Kadai abin da ke kan manzon nan namu da mun ka aika shine isar da sako, ya haɗa ma kowa. Allah shi ya cancanta abota mai, ka a haɗa shi da kowa. Wanda kuma ya tara Allah da wani a cikin ibadan nan, to kuma shi ko ga nashi sakamako. Amma in dai yana da rayuwa, ba mutuwa ta zo masa ba, in tun da ya rayu haka yake yi, sai can zuwa 'yan kwanuka kaɗan sai tuba ga Allah, tuba tantantatta, tuba tatacciya, to kuma Allah zai komar da shi, kuma Allah zai murna da shi, kuma Allah duk wancan abin da ya ta yi, Allah zai mai da shi alheri kuma ya bashi. Saboda shi Allah wato mai yalwa alheri ne. Alheri, tausayin Allah da rahamarsa da jin kansa ya yalwaci kowane abu. Saboda haka ba komi ba ne a wurin Allah. Ko laihinka ya daga ƙasa ya fara har ya taɓo sama, idan ka tuba tsakaninka da Allah, to Allah zai amshe ka.
Kuma duk wannan ta'asar da kai, Allah zai juya ta zuwa alheri. Allah ka gafarta mana. Sai mu gaba.
الله لا إله إلا هو وعلى الله فليتوكل المؤمنون.
Na'am. Allahu la ilaha illa hu wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Allahu la ilaha illa huwa. Allah babu wani abin bauta illa huwa sai shi. Kowa ake bauta ma, ba wanda ya cancanta a bauta mai da gaskiya sai Allah. Shi kadai huwa almustahiq lil ubudiyya duna gairi. Shi ya cancanta da bauta banda waninsa. Fawahiduhu wala tushriku bihi. Saboda haka ku ainihin kadaita Allah da ibada, ku kadaita shi da ibada, saboda shi ɗaya cancanta. Wala tushriku bihi shay'a, kada ku haɗa shi da kowa a cikin wannan bautar. Wa ala Allah a falyatawakkalul mu'minin. Ga Allah ne almu'minuna, waɗanda sun ka ba da gaskiya, suke dogara. Ba su da madogara banda Allah. To akan shi ya kamata su dogara, ko ya wajiba su dogara. Yufawwidu umurahum ilayhi, su ainihin jingina dukkan al'amuran su mai da su ga Allah ta'ala. Wa ya'tamidu alaihi, kuma su dogara gare shi, la ala gairihi, ba akan wani Allah ba. Duk abin da Allah shi kadai yake da iyawarsa, to ka dogara ga Allah, ka koma gare shi, ya zama shine madogararka. Wannan umarni ne da Allah Tabaraka wa ta'ala ya bayar, a kuma kullum shine ake tuna mana. Allah shi kaɗai ne ya cancanci a bauta masa, ka a haɗa shi da kowa, kuma a dogara ga Allah. Duk wanda ya dogara ga Allah ya dogara ga madogara mai ƙarfi, ba wanda ya isa wato ya kacaccala shi, don Allah ba zai bari ba. To Allah shi gafarta mana, Allah ya tsabtace zukatanmu, ya yaye mana dukkan wani tunani na tara Allah da wani a cikin ibadarsa. Kuma Allah ya sa madogaranmu a gida da daji, a inda a ganinmu da inda ba a ganinmu, duk ya zama madogaranmu Allah. Allah ka isan mana, Allah ka isan muna da isarka, Allah ka isan muna da isarka. Ina jin kuma lokaci yayi a.